Yau ma almajirinku ne sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Na zo muku ɗauke da wani sirri kamar haka. Wannan sirri mujarrabi ne. Insha Allahu idan mutum ya gwada wannan sirri to zai yi wa Allah godiya. Sirri ne na Yasin. Idan mutum yana son wani matsayi ko mukami, wani wanda ya kawo maka yana buƙatar matsayi a gwamnati ko kuma yana buƙatar wani mukami ko wata kujera, to ana mar aikin nan insha Allahu. Idan kamar aikin nan har ya bi ƙa'idodinsa, to ba za a sha kunya ba insha Allahu. Ana aikin Yasin ne ƙafa ɗaya, afuwan 41, amma dukkanin aya za a karanta wa rafa'anahu makanan aliyya. Idan aka zo mubin kuma za a yi wa rafa'anahu makanan aliyya 313, a haka har aka yi. Za ka iya neman jama'a ku yi tare. To insha Allahu idan kamar wannan aikin ko wata kujera yake so, insha Allahu ana aikin ne na tsawon sati ɗaya. Ko me yake buƙata don matsayi dai da girma, ko kujera yake nema na takarar wani sanata ko minista ko wani wannan dai, to idan kamar idan ɗan kasuwa ne ma za ka iya mar, insha Allah zai iya zarce kowa cikin kasuwan nan, sannan kuma shagon zai ɗaukaka, zai buwaya. Yau wannan sirri mujarrabi ne. Bayan an kammala sati ɗaya kulliyomin idan aka yi, amma za a nemi ƙosai mai zafi sai a yi sadaka. Bayan an kammala aiki kuma za a yanka jajayen zakaru guda uku shekararru. To insha Allah idan kai wani aikin ka zuba wa Allah ido ka ga abin da zai faru. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne. Ko yau kai aikin nan za ka yi gonan majamu'ar ka yi bayani, kuma za ka yi wa Allah godiya alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.